John Way Wood.
John Way Wood.
Way. Wood. Yeah.
John Way Wood. John Way Wood. Okay. John Way Wood.
Yeah.
Do you want to become a Muslim?
Yes.
And nobody is forcing you.
No.
You want to become a Muslim on your own.
Yes.
Without anybody forcing you.
Yes.
Okay. Now we'll give you the kalama. The words.
Okay.
The words that will make you a Muslim.
Okay.
So za a ba ta kalma. In ta karɓi kalma shahada, ta zama musulma.
So I will explain to you. They have some words. When they tell you and you repeat it, then you become a Muslim.
Oh.
With sincere intention.
Sorry.
So,
A'a, sai an gama tukuna. An gama sai ta karɓi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. You repeat what I would say.
Okay.
Ashhadu.
Ashhadu.
Alla ilaha.
Alla ilaha.
Al. La ilaha.
Alla
ilaha.
Ilaha.
Illallah.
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 Illallah. Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammad.
Rasulullah.
Rasulullah.
That is, you are a Muslim now. You are a Muslim now. I will translate it. What you said is, Ashhadu, I testify that there is no God but Allah, and Muhammad is his messenger, and that's all. That is what you say. Do you accept that in your heart, that you believe there is no God but Allah? And do you accept that Muhammad is his Rasul, his messenger, not his messenger and servant? Do you accept that?
Yes.
And in Islam, once if you accept that, you accept all the prophets. Do you know, do you accept Prophet Isa is a prophet and messenger, not son of God? Do you accept that? Isa alayhi salam, that is Isa, peace be upon him, is a prophet and a messenger, but not a son of Allah. Do you accept and believe that?
Jesus.
Jesus Christ. Okay, Jesus. Jesus is a messenger and a prophet, not son of God. Do you accept that?
Yes.
That's what is the whole thing. So by now, you are now a Muslim, complete Muslim now. Only you will now, somebody will teach you how to pray and how to perform all the Islamic rituals. Do you want name, Islamic name?
Yeah.
Which name do you want to bear?
How to say? Yeah.
Fatima.
Fatima?
Yes, before ta tambaya wani suna ne ya kamata ta yi amfani da shi na musulunci. Yana zano mata suna, sai take tambaya na, to amma me ma'anarsu? Ko kuma zan iya mata wani bayani akan shi? Sai na a yayana Ya'u sai ya ce ta zaɓi sunan Khadija.
Khadija.
Ni kuma da farko na ce mata Fatima. So yana ta ce za mu iya mata bayani akan menene Fatima da kuma Khadija, ko kuma me yasa Ya'u shi ya ce ta zaɓi Khadija amma ni kuma na ce Fatima. Sai na ce mata duka suna ne masu muhimmanci, kuma dalilin da ya sa Ya'u ya gaya miki, ita Khadija ita ce mata ta farko a gun shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da ba musulma ba ce, ta dawo musulma tana da shekara 42, sannan kuma shi yana da shekara 25 ya aure ta. Sannan tana ɗaya daga cikin matan da Allah ya kama sunanta a cikin Alƙur'ani. Sannan tana ɗaya daga cikin matar da Allah ya turo mala'ika yake gadinta. To wannan dalilin da kuma darajar ya saka ya gaya miki ki zaɓi Khadija. Ni kuma na gaya miki cewa ki zaɓi Fatima, saboda Fatima ita ce yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake son ta sunan gaskiya, kuma ya ce ita ce shugaban matan duniya gaba ɗaya, kuma ita ce yadda ba ma Ubangiji da kansa yana ji da ita. So na yi mata wannan bayani, ya ce to ba da wannan Bayan shi to ba damuwa, ni a matsayina na wanda take so kuma take so ta aura, in zaɓa mata guda ɗaya a ciki. Sai na ce za ki iya zaɓa, ke ma kina da choice a cikin biyun nan. Sai ta ce a'a, ita ni take so na bata zaɓi. Sai na ce mata to ba damuwa, ta iya ɗaukan Fatima. To amma har yanzu yadda za ta furta ne ke.
So which of the two do you want, Fatima or Khadija?
Which one you like?
Fatima. Because
So you are now Fatima. Eh? Nana Fatima. Fatima. Fatima.
Fatima.
So you are welcome to Islam. And we give you all the support. You are a sister now, so feel free. Now you just continue to learn the religion. And we hope and pray Allah will keep you in Islam forever. Inshallah. No, no, no.
Dole sai yarinya wata za ta yi wanka.
Za ta yi wanka? A nuna mata wanka da alwala.
Yake magana ma kamar tana cikin al'ada ne ma yanzu haka.
Eh, ba mu sani ba.
Ta gaya mun ta gama ranar Talata, 27.
Okay.
Kuma ka ce shi ba? Ce za mata bayani kamar shika-shikan musulunci guda biyar.
Wannan duk sai a hankali. Wannan sai a hankali zai yi.
Lura bi Saudiya ya za ku je. Ita za ta dinga, shi ya dinga karanta da shi da Allah ya.
Saboda communication barrier. Saboda communication barrier. Sun kai shekara nawa ne a wuri, ba su iya turancin ciki.
So about your divorce certificates, what will happen is, yeah, you can put a court case. You have to institute a court case so that you become a free woman. You have to get your certificate divorce. But for religion, you are a Muslim now. You are a Muslim now.
Kana ji ko malam? Abin da zai ke faruwa yanzu ko kuma zai faru.
Then this is a hijab, which Islam wants you to cover yourself, head. Then this is a praying mat. You can use this for prayers. Anytime you are praying, you can spray it after ablution, then you come and pray. So these are my contributions.
Sai ka riƙe mata. Kai sai ka riƙe mata.
Ka riƙe mata.
Ɗauki Qur'ani.
Sai wanka sai ka.
This is small amount as my contribution. You are welcome to Islam.
Masha Allah.
Allahu Akbar.
Za ta iya sa hijabin ai. Za ta iya sa hijabi.
Yanzu za su ba da za a fatan ta saboda da triple da ya kasance da shirin ransa ne. Sai ku shikenan jama'a. Za mu zauna da su ne wanda da ke private abu ne nake.